Dauda Kahutu Rarara ko kuwa Tijjani Gandu, wane ne ya fi iya waƙar siyasa? 'Yan social media ne suka tsiro da wannan muhawara tun da fari, inda suke kwatance da yawan masu bibiyar waƙoƙin Rararan da na Gandu. A wasu bidiyoyin Rarara ya yi wa Gandu fintinkau a yawan masu kallo, amma yawancinsu na da ne, yayin da Gandun ya tsere wa Rarara a yawan masu kallo cikin waƙoƙinsu na baya-bayan nan da suka fita. Amma ga wasu abubuwa biyar da na lura da su. Galiban an gamsu cewa Rarara da Gandu duk sun iya waƙa, kuma saƙonninsu na yin tasiri a siyasance. Waƙoƙin Gandu na saurin isar da saƙo tun daga amshi, yayin da Rarara ya fi fito da saƙon waƙa a cikin baituka. Rarara ne kan gaba a yawan followers na Facebook da suka kai miliyan 1.300,000, yayin da Gandu ke da followers 657,000. Duk da bambancin yawan followers, a 'yan kwanakin nan Gandu ya fi yawan masu kallon bidiyoyinsa a Facebook, domin iya waƙar Cakwalkwalin Bana ta samu viewers miliyan 4, saɓanin waƙar Rarara ta Abba Gidan Gaba da ta samu viewers miliyan 1.700,000, wanda shine bidiyonsa da aka fi kallo na baya-bayan nan. Waɗansu na ganin zagada-zagadan 'yan matan da Tijjani Gandu ke sanyawa a bidiyoyin waƙarsa na taimaka masa wajen samun yawan viewers, saɓanin Rarara da yakan yi ƙiƙam a gaban kyamara shi kaɗai. Yawancin masu tofa albarkacin bakinsa a wannan muhawara ba sa la'akari da gundarin saƙonnin waƙoƙin ko hikimar tsara zantukan. Ra'ayin siyasa na yin tasiri cikin zaɓin da yawancin mutane ke yi tsakanin ɓangarorin biyu. Ku wanne ne gwaninku cikin fitattun mawaƙan siyasar biyu, kuma me yasa?